Bismillahirrahmanirrahim. Namiji ƙudan zuma, babi na 29. Zuwansa gidan Mom sai da ya yi nadama, domin tas ta wanke shi ta riƙa yi masa gori. Yana da kamfanin kayan abincin da ko mutum 100 zai iya ɗaukar nauyi, amma matarsa take awo a kasuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne abin da ya ta maimaitawa bayan ta gama ta yi masa faɗa kan sakaki da addu'a, wanda hakan ne ya sa har wannan shaiɗaniyar ta yi galaba a kansa. Sannan ta ce muddin Sahana ta ƙara kukan baƙin ciki a kan shi to ita ma bata yafe masa ba, tunda har ya je Hajiya ta yanke wannan mummunan hukuncin a kan Sahana. Sosai maganar Mom ya sanya shi a tarko, domin bai tsammaci hakan daga gare ta ba. Yaushe ma Hajiyar ta zo har hakan ya faru? Ya jima sosai a gidan Mom tana zuba masa kakkausan gargaɗi, kafin ya dawo gida inda ya bar ta nan ya same ta. Amma yanzu rungume take da Baby wacce ta yi barci da alama rigima ta fara ta ɗauke ta. Ƙarasowa ya durƙusa a gabanta yana kare mata kallo. A ransa yake ayyana ga ta dai da ruwan salihai amma muguwar fitinanniya ce. Me yasa kika kaɗar min da budurwata? Ya faɗa yana jin ɗaci tun daga ƙasan zuciyarsa, domin kalmar haɗa kansa da Ikilimar a ƙoƙarinsa na son hargitsa ta. Jajayen idanuwanta ta watsa masa, Allah sai da ya ɗan zaro ido, saboda yadda ya ga jan nasu ya yi yawa. Wannan ya nuna masa cewa lallai tana cikin tsantsar ɓacin rai. Ka rama mata mana, mai budurwa, ai ni so na yi ma na raba kanta da gangar jikinta. Ki ja min masifa kenan kike so? Kalmar ta suɓuce masa. Eh, tunda zan kashe duniyar ka ba? Ta faɗa tana jin wani irin kuka yana tuƙarta. Shi kuwa a zuciyarsa cewa ya Sahana ai ke ce duniyar tawa. A zahiri kuwa hannu ya sa ya ɗauki bebi ya kwantar, sai ya maye gurbin bebin ta hanyar kwanciya a kan ƙafafuwanta. Da wani irin fitinannen kallo ta bi shi na tsantsar mamaki da takaici. Ta sa hannu da nufin ture shi ya yi saurin riƙe hannun ya ce, ina ruwanki ba nawa ba ne? Ya faɗa yana kashe mata ido. Cikin takaici ta ce, eh ba naka ba ne, na ga. Da sauri ya tura bakinsa cikin nata, al'amarin da ya sanya Sahana fito da duka idanuwanta. Tsabar mamakinsa da kuma tsoronsa da ya ziyarce ta lokaci guda, yayin da shi kuma wani irin ɗumi da taushi ya sanya shi wani irin lumshe idanuwansa, wani irin ƙarƙarfar abu na fusgarsa. Lallai wannan mutumin da ƙarfin hali yake. Wato ya gama fitsara da rashin kunyarsa kuma sai ya koma mata kamar na Allah. Tab, wallahi ba zai saɓu ba, bindiga a ruwa. Mutsi-mutsin ƙwatar bakin da take yi daga nasa, amma ina riƙon da ya mata ba ta iya ƙwatar kanta. Domin sanin da ya mata ya san ya yi mata riƙon tsaurin da irin ta 10 ma sai sun yi da gaske. Idanuwansa suna nan a lumshe yake wa bakinta wani irin tsotsa, kamar ya samu sweet. A hankali ya ɗora hannunsa saman cinyarta ya soma yi mata tafiyar tsutsa. Wani irin manne ido ta yi da ƙarfi saboda wani baƙon yanayi da ya kai mata farmaki. Shi ne na farko a duk wanda kusancinsu da shi ya taɓa kaiwa haka. Shi ne wanda ta ji sauyi na musamman a tare da shi. Har fa ji ta yi wani abu kamar fitsari-fitsari na fita ta cikin pant ɗinta. Shi kuwa a hankali ya riƙa gaba da hannun nasa, har ya kai kan tattausan fatar cikinta. Ƙara ya dafa kanta ta yi sosai da ɗayan hannun nasa, yana ƙara tasa harshensa cikin bakinta, yayin da yake ƙara manna ta da jikinsa. Ɗumin jikinta na ƙara manne masa zuciya. Ita kuwa jin yadda yake daɗa ƙwaƙume ta yana daɗa zafafa al'amarin ta hanyar ƙara bin tattausan jikinta da hannunsa yana shafawa. A hankali ta tashi da laushin na ƙara ɗimauta shi. Hakan ya sa ya riƙa sama da hannun a hankali, har ya dire kan albarkatun ƙirjinta. Da ƙarfi ya saki wata irin ajiyar zuciya kafin ya ɗan buɗe idonsa kaɗan. Ya kalle ta. Idanuwanta a rufe suke ruf, amma ga hawaye nan suna ɓulɓulowa. Alamun dai ba ta buƙatar wannan abin da yake mata. Ba zai iya magana a yanayin da yake ciki ba, domin ya kai maƙurar buƙata. Hakan ya sanya ya saka harshensa ya soma tsatsar hawayen, al'amarin da ya sanya jikinta gaba ɗaya ɗaukar rawa. Yayin da shi kuma ya riƙa binta da abin da ba ta taɓa fuskantar sa daga gun wani ɗa namiji ba. Allah sarki Abdulsamad, shi dama a hannu yake, ko kafin rasuwar Dina. An jima ba a yi wanga al'amari ba, domin cikinta da ya girma. Da farko ganin al'amarin take kamar a mafarki. Baƙin ciki take, hawaye take saboda takaicin abin da yake mata. Kamar wani maye sai zuciyarta ya ce, ke banza kin fa san waye namiji da halinsa, kin manta Ahmad akan ya rasa ɗan wannan ya riƙa azabtar da ke har da su duka. Kin manta Anwar saboda wannan wani lokacin kina ganin sauyi a tare da shi. Ko kin tuna Khalil ɗinki shi kaɗai ne bai guje ki ba saboda ƙaddarar ki ba. Shi kaɗai ne ya zauna da ke da cutar ki ya so ki ya tarairaye ki ya ƙaunace ki. Ya kula da rayuwarki a lokacin da kike tsananin buƙatar hakan. Kukanki ya zama nasa, damuwar shi ya zama nasa. Lokacin da kuke tsaka da shirin kawo ƙarshen komai sai ga mai yanke jin daɗi, mai yanke ƙauna, mai yanke farin ciki, mai raba jarirai da mahaifansu, mai raba ɗa da uba.
Mai raba uwa da ɗa, wato mutuwa. Alhamdulillahi ala kulli halin, ta faɗa da wata irin murya da ta sanya Abdulsamad dakatar da abin da yake yi. Ya kafe ta da kallo, kallon tsoro, mamaki, tausayi. Tabbas da akwai dalilin wannan godiyar tata, ya san Sahanarsa, ya san wace ce ita. Ba ta kukan banza. Mai yake damun ki, Sahana? Ya tambaya yana bin linsassun idanuwanta da kallo, wanda ruwan hawaye yake ta ambaliya. Mai yake damun ki, Tawan? Ya sake tambaya a hankali. Cikin sanyin jiki a duk tambayar da zai mata sai ta ƙanƙame jikinta tana mai ci gaba da kukan da yake tahowa tun daga can ƙasan zuciyarta. Don Allah ki fa Khalil, ta faɗa cikin muryar kuka. Khalil ne yake damuna, za ka dawo min da shi ne? Ta faɗa tare da buɗe jajayen idanuwanta a kan fuskar shi. Da ta yi wani irin sauya kala, bala'i na ciyo shi, kishi da matacce bala'i ne. Domin jin furucinta ya sa wani ƙaƙƙarfan abu ya daki zuciyarsa, don har sai da a zahiri ya sanya hannu ya dafa zuciyar tasa. Wani irin kallo yake bin ta da shi yayin da ita ma take bin sa da wani mugun daddaɗan kallo, ba tare da tana jin ko ɗar na tsoro ba. Ba dai Hajiya ta ce in ta ƙara cewa in ta nemi saki ba ta yafe mata ba, to kuwa za ta yi ta musguna masa har shi da kansa ya gaji ya sake ta. Ai ta fi kowa sanin waye namiji wajen baƙin kishin tsiya. Domin ba ta manta yadda take yawan ba wa Khalil labarin Anwar. Wallahi da ya gaji wata rana ta ɗauko zancen kawai ya ɗauke ta da mugun mari. Kafin ya rufe ta da faɗan bala'i har sai da ta fashe masa da wani matsiyacin kuka. Domin a wannan lokacin ta maru. Ji ta yi har jin ta sai da ya ɗauke na wani ɗan lokaci. Yanda take bin sa da wannan mugun kallon zuciyarsa ke faɗa masa. Ka kama ta ka yi mata bugun bala'i ta yadda za ku bambanta tsakuwa da tsaba. Ta yadda gobe ko an ce ta kira wani ƙato a gabanka ba za ta ƙara ba. Ƙaton ma matacce wanda ba ganinsa za ka yi ba bare har ka kora masa wonin. Daidai kuma muddin ya ɗora hannunsa a kan ta da sunan duka babu abin da zai rage domin gaba ɗaya zai lanƙwame ta. Hakan ya sa ya miƙe a wani irin fusace ya haura saman da mugun gudu, har sai da ya ɓace wa ganinta. Kafin ta ɗauke idanuwanta a kan shi ta lumshe tana jingina bayanta a jikin kujerar da take zaune tun ɗazun. Shi kuwa yana hawa saman toilet ya shige ya sakar wa kansa ruwa. Ya ɗan jima ruwan na zuba a kansa kafin ya samu zuciyarsa ta lafa masa. Har ya yi wankan tsarki domin kuwa ya kama shi. Ya fito ya zauna a bakin gadon yana tunanin mai fishe shi. Kafin a zahiri ya ce, ba zan rabu da ke ba Sahana. Domin idan na rabu da ke ni ne a wahala. Sahana, ni ne zan ci gaba da azabtuwa, ciwon zuciya zai ci gaba da cin jikina. Tunda na same ki dole zan ci gaba da lallaɓawa a haka har Allah ya sa komai ya daidaita. Da wannan tunanin ya tashi ya hau shiri don tafiya gidansu. Bayan ya yi waya ya ba da umarnin a je a kamo masa Ikilima wacce tana can asibiti ana mata ɗorin karayar da ta samu a hannu har guda uku, sakamakon dukan da Sahana da Abdul Samad suka yi mata. Ga kuma targaɗe da tsagewar ƙashi da ta samu a hannu. Sanda ya sauko daga saman ba ta falon amma ya jiyo motsinta a kicin. Ga kuma hayaniyar Khalid yana damunta da surutu, don haka sai kawai ta fice ba tare da ta san ya fitan ba. Ko da ya je can Mom dai faɗan ne ta ɗora kan wanda ta yi masa a gidansa. Haka ma Dad duk rashin faɗarsa sai da ya yi masa faɗa sosai. A ƙarshe ya ce ba zan faɗa maka wace ce Sahana ba a halin yanzu. Kai da kanka za ka gano hakan tunda shaiɗan ya riga da ya yi maka fitsari a ka. Ka manta halayyar kamilar yarinyar nan, amma abu ɗaya da zan iya faɗa maka Abdulsamad. Duk sanda ka gama fahimtar Sahanar ka ta yanzu to kunyarta ba zai taɓa barinka ka samu sakewa ba. Bayan nan wajen Hajiya ya shiga sun ɗan jima a nan kafin ya samu ya fito. Ita ma dai faɗan ne da nasihar duka sai dai maganganun Dad fa sun sanya shi a ruɗani. Ya kasa yi musu waje ya ajiye su. Ya rasa mai Dad yake nufi da hakan. Yana so ne ya ce masa yawon banzan da Sahana take yi ba gaskiya ba ne. Yana so ya ce masa shaye-shayen da take shi ma ƙarya ne. To idan har bai kama ta da wani ba fa, amma ai ya gan a gabansa take shiga ɗakunan gayu. Haka nan idan ta maku shi yake mai da ita gida, shi ma duk wannan ƙarya ne. Kai kai ina ba za ta taɓa yiwuwa ba a ce duk wannan ƙarya ne. Kawai dai abin da ya sani kawai dai a ce ya yi haƙuri ya zauna da ita a haka. Tunda son ta ya riga ya zame masa alaƙaƙai, ta riga da ta bi jini na. Wannan kawai shi za su faɗa ya amince ba wai sauran batutuwan ba. Sai da ya lumshe idanuwansa kaɗan ya ja numfashi ya fesar sanda ya sanyo ƙafafuwansa cikin falon. Sakamakon gyara da ƙamshi da ya ɗauka. Dama ya san ta wannan fannin Sahana ba baya ba ce, sabida tsananin tsaftarta. Can kuwa ya hango su zaune a ƙasa sun shimfiɗa darduma suna cin farfesun kifi tarwaɗa, wanda ta yi musu ita da Khalid iya kwanakin da ta ɗiba a gidan ba ta taɓa dafa abinci da Abdulsamad ba. Haka nan kuma shi ma bai taɓa nema ba. Duk da cewa ya san yadda ta ƙware wajen iya girki.
Ƙamshin kifin ya motsa masa yunwar da yake ji. A hankali ya tako inda suke yana bin ta da kallo. Shigar jar rigar ya yi masifar yi mata kyau. Wata riga ce mai bin jiki wacce gaba ɗaya gabanta a buɗe yake, yayin da tun daga kan gwiwoyinta aka tsago ta dire har ƙasa. Ta yi mugun bin jikinta, hakan ya sa ya kasa daina kallonta. Sahanar safa duniya ce, ta iya ɗaukar wankan raba mutum da natsuwarsa. Zama ya kusa da ita har lokacin idanuwansa a kanta. Yayin da Khalid ya miƙe da gudu ya ce, "Daddy, dama Mamma ta ce idan mun gama cin kifin, na kai wa Baba mai gadi nasa. Ka ga daga can sai mu yi wasa da shi ko?" Jinjina kai Abdulsamad ya yana shafar kan yaron, domin ba ya son ya yi magana asirinsa ya tonu. Sahana ta yi masa dariya. Da gudu kuwa ya fice, ita kuwa Sahana kallon inda yake ba ta yi ba. Ta gutsuro wata tsoka da ke hannunta ta take ci, sai da ta kawo dab da bakinta carab ya riƙe hannun ya juyar da shi zuwa bakinsa ya sanya. Sai da ya lumshe ido kafin ya fara taunawa. Cikin natsuwa, har yanzu dai iya girkin yana nan, sai ma abin da ya gaba. Haka ya riƙa fakarta sai ta ɗauko ya tare hannun ya kai bakinsa. Hakan ya sa da ta gaji ta yi ɗan tsaki ƙasa-ƙasa, wanda raɗam ya ji shi a kunnen shi kafin ta yi yunƙurin tashi ya sanya hannu ya maida ta. Cikin ɓacin rai ya ce, "Don kin bani kifi kike min tsaki? To zauna na biya ki ba shi kenan ba." "Ba na ci," ta faɗa a dake. "Wallahi sai kin ci," ya faɗa a zafafe yana sanya hannu ya ɗauko wata ƙatuwar tsoka ya kai bakinta. Ya ɗan tattauna kafin ta ankara ya kamo bakinta ya tura nasa a ciki yana juye mata kifin cikin bakinta. Idanuwanta ta zaro gaba ɗaya cikin tashin hankali take kallon wannan salon ƙazantar ƙarara. Datse harshenta ta yi don gaskiya ba za ta iya da wannan ƙazantar ba. Shi kuwa gane hakan da ya yi ya sa ya toshe hancinta don dole ta saki harshen ya tura mata ta haɗiye. Haka ya riƙa yi mata har sai da ta ji jiki kafin ya ƙyale ta. Ya ce, "Kuma duk ranar da kika kuma yi min tsaki Allah yawun bakina za ki haɗiya. Mara kunyar yarinya kawai." Ai yana sakinta ta yi ɗakinta da gudu ya bi ta da kallo yana murmushin mugunta. Toilet ta shiga tana kakarin amai amma babu abin da ya fito. Haka ta fito ta kwanta a gado tana mai da numfashi. Da dare bayan ta gama kimtsa yaranta ta kwantar da su sannan ta shiga wanka, ta fito kenan wayarta ta yi ƙara. Hakan ya sa ta nufo gefen gado inda wayar take ta ɗauko. Ido ta zaro ganin Marwa ta ce, "Shegiyar yau a gari in ji maƙi baƙo." Dariya ita ma Marwa ta yi ta ce, "Wallahi ba ki da mutunci Sahana. Yanzu Anty Dina ta rasu ki kasa faɗa min." "To duk na ji komai Sahana." Sai me ta faɗa tana mai fashewa da kuka. Ga Hajiyar Yazida ta yi miki ko da yake ba komai ga shi nan ai ta yi asarar 'yarta da kuma silar lalacewar tarbiyyar yaronta. Ido Sahana ta ɗan zaro tana murmushi mai ciwo ta ce, "Ke Marwa, duk a ina kika ji komai ke da ba kya ƙasar? Zancen duniya yana ɓuya ne wallahi sai dai in a wajen Hajiya kika ji." Sahana ta faɗa tana goge hawayen da ya tarar mata. "Wallahi ba Hajiya ta faɗa min ba, kin san ba ma 'yar haka da Hajiya." So ma yi saurare.